Ko hajji ya yi an zama aikin haji na so a yau ba gardama. Ku yi tambaya tun daga kunan ga maluma za su taimaka muku ayyukan haji gaskiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tasha da Africa TV 3, muna sake marhabin da ku da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda yake bayani akan ayyukan haji da wasu kurakurai da ake samu wasu daga cikin mahajjata suke aikatawa. Bayan haka muna tare da malaminmu na yau da kullum, Malam Adam Salihu Shekarau, wanda yake mun bayani akan wannan shiri. Malam, muna sake marhabin da kai, malam.
Marhaba, Malam Hamza.
Malam, ina ga shiri na gaba wanda ya wuce muna bayani akan yadda ake zama wannan kwana uku da ake yi na Mina, ayyamut tashrik, har muke kawo wasu kurakurai da ake yi a cikin wannan kwanaki, ko kuma in ce a Minan ma. Saboda ina daga nan za mu ci gaba da faɗakarwa, malam.
To, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرع لعباده حج بيته الحرام وجعله من مباني الدين العظام وشريعة متحتمة على الأمة تقيمها كل عام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير من حج واعتمر، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da yake haɗa mu a cikin wannan shiri, da kuma mika godiya ga wannan tasha ko da yaushe dangane da tunatarwa da faɗakarwa da karantarwa da suke ma masu kallo masu albarka, da fatan su ma Allah ya sakanka musu da alkhairi akan biye-biye da suke da shirye-shiryen wannan tasha mai albarka. Hakika ne, Malam Hamza, mun yi bayanai masu abin ga dama akan dangane da ayyukan hajji, har ma muka kai kusan ƙarshen ayyukan hajji. Shine kwanuka da muka fara bayani akan su, sune ayyamut tashrik, yani kwanaki da ke bayan hajji, bayan sallah kenan, ɗayan sallah da biyun sallah da ukun sallah, dangane da abubuwan da aka shar'anta ma hajji bayan ya je Mina, daga Mina Arafa, daga Arafa Muzdalifa, daga Muzdalifa aka zo Mina, aka yi jiha, aka yi sallah, aka yi jiha, an ka yi yanka, an ka kuma yi aski, an ka yi tawafi. To ranar ɗayan sallah mun yi bayani abubuwan da ya kamata mutum ya yi. Haka kuma biyun sallah mun yi bayani abin da mutum ya kamata yi. Mun yi nuni cewa kuma ran biyun sallah shine 12 kenan. Ya halitta alhaji wanda yake zaman Mina, ya halitta ya bar Mina, zai iya koma can masaukin shi na Makka, ko ma zai iya barin garin gaba ɗaya ya koma garin Garin da ya hito.
Garin da ya hito. Kamar dai faɗuwar rana.
Kar dai rana ta faɗi, ya zama to ya iske rana ta faɗi yana garin Mina kenan.
Haka ne.
Daga cikin abubuwan da muka fara bayani wancan karo da lokaci mana halinsa, shine dangane da wasu kurakuran da mazaunanmu, ko in ce wasu daga cikin alhazanmu suke yi, abubuwan da suka shahi zama Mina. Tunda hakika ne bayan aikata ayyukan hajji, ran sallah, ran ɗayan sallah da biyun sallah da ukun sallah, to wasu daga cikin alhazai suna ɗauka cewa to wanga kwanukan kawai kwanuka ne na sallah. Hakika ne kwanuka na sallah, amma ba kwanuka ne na rafkanuwa ba, ba kwanuka ne na kwana, ba kwanuka ne na shagala da abubuwan da ba za su amfanar da mutum ba. To dangane da haka muna so mu yi nuni da wasu daga cikin kurakuran da wasu daga cikin mahajjata suke aikata a wannan kwanuka. Sai ga wani ma in dai ya hidda wannan ihrami ya yi tawafi, to duk wani abin da aka ce bai halitta a gare shi ba, to ya dawo a kai. Bi ma'ana ina nihin ya dawo a kai ba abubuwan da ya zamanto mahzuratul ihram, inna ma wasu abubuwan da suka zamanto haramun ma zai aikata su. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Daga cikin kurakuran da ke faruwa a kwanukan nan na ayyamu tashrik, Wasu suna ɗauka cewa duk wata sallah ana haɗa su ne kamar yadda aka haɗa sallolin azhar da la'asar a can Arafa, an ka kuma yin an ka yi ƙasar in su aka yi sallar su raka'a guda biyu.
Araka.
Wasu tunanin su a can ma Mina, kwanukan nan da ake yi Mina, duk wata sallah sai ga suna haɗawa. Idan azhar ya zo sai ga sun haɗa azhar da la'asar, idan magariba ya zo sai ga sun haɗa magariba da isha'i. To saboda haka wannan kuskure ne wanda wasu alhazai suke haɗa daga ciki, ko da ma masu yin wannan ɗaiɗai ko ne daga cikin alhazai. Tunda alhamdulillah mafi yawancin alhazanmu da ke zuwa da ƙasashen Afirka da sauransu, alhamdulillah za ka samu mayyan malumanmu da sauransu suna tare da wannan alhazai ko da yaushe.
Ana zai haka.
Tun a gida ana yi ta musu nasihu, ana yi ta musu faɗakarwa, ana yi ta musu karantarwa, ana yi ta musu tunatarwa dangane da abubuwan da suka shahi ayyukan hajji.
Haka.
Kaga tun a gida maluman na tare da su, har ma su zo tare da su a nan ina garin Makka. Saboda haka bayan haka ma kaga cikin Mina suna nan suna bibiye da su, ana musu wa'azi da tunatarwa. Saboda haka alhamdulillah wannan wata ni'ima ce babba wanda hakikanin mafi yawanci alhazanmu sun sami shi. Tunda akwai wasu ƙasashen da alhazan ke zuwa ba su zuwa da maluma, sai ga kawai su ne suka zo, ko ma in sun zo da maluma, maluma ba isassu ba. To muka alhamdulillah za ga nan ƙasar masha Allah bancin ma maluman da ke zowa, za ka samu irin masu karatu a nan kasa mai tsarki a Saudiya, za gani sauran ɗaliban nan da sauransu su ma suna zuwa cikin ayyukan hajji, suna taimaka ma alhazan nasu ta wajen faɗakar da su da ilmantar da su da koyar da su da kuma nuna musu abubuwan da ya kamata a yi.
Kowane aljins. Yana kama
Saboda haka wannan wata falala ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Amma duk da haka dan shi nake ana samun ɗaiɗaiku daga cikin su alhazai wanda za ka gani duk da haka da wannan duka su suna fada daga cikin wasu kurakuran da suka zamanto suna aikatawa. Daga cikin abubuwan da ke faruwa shine ɓata lokaci a nan kwanukan nan da ake a Mina. Ina nufi da ɓata lokaci rashin ribantan wa'annan lokuta masu falala, a shagala da abubuwa da hirarraki da yi da juna.
a shagala da wasu abubuwa na daban.
Kai bal wallahi Malam Hamza, idan ka je wasu haimomi in ji Laraba, masabkan alhazai a cikin Mina, to sai ka yi mamakin wai shin kana cikin mausumi lokaci na ibada ne ko ka zo wata tasha ce na kasuwa?
Ko wata
Wallahi malam, inda za ka ga kusan wasu wuraren ma duk wurin ya cakule, ya canza, ya koma kaman kasuwa.
wasu hirarraki ko wasu mu'amaloli. Subhanallah.
Nan ga kaji ca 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 ca, ana nan ana cin kasuwa, wanga na hira, wanga na jan wanga, wanga na yani abun ne, sai ka rasa ma cewa wai shin wa'an ga bayan Allah ga shin sun zo ibada ne ko sun zo wasu abubuwan da bai kamata ba.
Hajji aka zo.
Saboda haka Alhaji ya kamata ya kula, ya kula duk inda yake, ba wai cewa dan ka hau Arfa, tunda wasu suna da wannan aƙida cewa ai da ka je Arfan nan an yi kaza to shikenan ka gama ayyukan hajjin taha an kare, tunda an ce ai hajju Arafa, ai duk wanda ya samu zaman Arfan nan, ai tsayuwan Arfa, to shikenan ya zama Alhaji kenan, duk wani abin da ya biyo baya ba matsala. Sai ga dalilin haka shaidan ke wasu wahayi su zama suna sakin hanya mala. Zai ga an
Haka ne mala, amma ai suna ai kana son ka samu hajjil mabrur ko?
ƙwarai kuwa, aha,
Saboda in ka shiga cikin wannan larafa saula fusuka ɗin nan kaga kenan.
to ka gini. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam falalan da ya gaya mana ke cikin ayyukan hajji da kuma abubuwan da ake samu na garaɓasa da lada, bai ce wa duk wanda ya zamanto ya zo cikin aikin hajji duka dole zan shi yake man hajja falam yarfus walam yafsuq raja'a min dhunubi ka yawmi waladatu ummuka aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Dan ce duk wanda ya hajji ya ce bai yi rafasu ba, shine kusantowa ma iyalansa da abubuwan da suka kamanci hakan ga, ko bai yi fusuki da duk wani abubuwan da ya zama an ce fusuki a taƙaice shine duk abin da ya hada sabo ne na Allah, sawa'un zagayya ne ko annamimanci ko munafurci ko gulma ko jidali wanda ya zamanto baya da amfani a cikin shi, kawai a yi ta ja in ja da sauransu.
Sai da fusuq. Sabon Allah haka. Ko jidali.
To in dai mutum ya nisanta da wa'annan, rarrabanci wa'annan lokutan shi, to shi ne manzo Allah ya ce zai dawo kamar da aka yi shi. So kenan ba wai mutum ya je ya zamanto ya cika garin Makka da zamanto surutai da wasu maganganu da bai kamata ba. Kai bal wasu za ka gani ma harkan zancen siyasa da ake a gida, to ni ma in aya banka sai ke ba matsala, bari mun je can ai kwanukan mi na mun yi magana. Sai ka mutum ya ce maka a bari mu kare hajji, yana nufin wai bari mu gama tsayuwa Arafa. In dai sun gama tsayuwa Arafa wai sun kare hajji kenan.
Eh, an dawo Mina, an dawo Mina za mu tuna da
To zaman minan nan in ga maka duk wani irin hira na siyasa, to lokacin nan za ga sun buɗe shafin shi. Wallahi wata idan ka je wata rumfa ma na alhazai sai ka iske duka rumfan rigar dama ne ake.
Su wa'anga 'yan jam'iyya kaza, wa'anga 'yan jam'iyya kaza, suna nan suna rikici. To ku kuma ai lokacin da kuka hau mi kuka aikata? Ai ku kaza kaza kaza, ai gwamnatin kaza. Za gani sai ka rasa ma wa'anga mutane da ma tasha zaman, sai ka ce wanda ma a zaman tasha ma da ya ka same suna wannan hirarrakin na siyasa.
Yawwa, suna wannan hira. Mutumin da ya ɓata lokaci, ko a ce mutumin da ya jima ya nemi kuɗi abin dan ya zo ya hajji kuma ya zo a Mina.
To shine, to ka gani, to kusan me Laraba suna ce Allah me yake da suna, wani misali da ake buga ana ce ayyukan me yake da suna mutum, abin da aka fi lura da shi shine ƙarshen.
Ƙarshe.
Saboda aka kawo wahalan alhaji, ka wahalan zowa daga can gida, ka zo ka yi umara, bancin wahalhalun umara ka je Mina, daga can ka je Arafa, daga Arafa ka taka sai Muzdalifa, daga Muzdalifa ka taka sai wurin jifa Mina, daga can kuma ka taka la'alla sai Makka ka je tawafi, daga can kuma ka taka sai ka je a ce wa'anga abubuwan duk ka wahala kuma ka yi haƙuri, ka yi ta iya ƙoƙarinka wurin cewa ka kyautata ibada da kyautata neman kusanta da gafara da afuwa da rahama na Allah a wannan kwanuka, duk ya zamanto ka manta da wannan cikin kwanaki na ƙarshe biyu tal da suka yi saura, ya zamanto ka zo ka rusa wannan abubuwan duka.
In yanka za ka yi da kanka sai ka je ka yi ga ayyuka dai. Ka zo kana aikata wasu abubuwa da
To kaga wannan bai kamata musulmi mai tunani, mai hangen nesa, mai sani ya kamata ya zamanto ya aikata wannan.
mai son ya samu hajji mabrur.
Tun aiwa wanda ke son kuma ya samu wannan falala da Allah subhanahu wataala ya ba da, tunda kaga wannan ba zai taɓa ba mutum ya zo to ka yi gini, ka zo ka wahala, ka je ka sayo simintin ga da ƙasa, ka zo ka wahala ka kwaba, ka yi block da kai mina, ka yi gini, sai gini ya fara kyau, saura kawai a rufe gini, ko saura kawai an rufe gini, saura fenti, saura fenti kawai, sai ka zo ka ɗauki mota abin ga inda ka rauna kawai ka hushe gidan.
Ka rushe. Sai an yi rihi, an fara rihi kawai ka zo ka zo ka rushe, ka rushe gidanka.
Shi wanda ya yi shi za a ce mutum yana da hankali malam?
Kaga kenan ka rushe, ka a ina hankali ya rushe, ya rushe gini.
To kaga saboda haka ya kamata mutum ya zamanto mai hangen nesa, kasancewa shaidan ne ke ƙoƙarin ya rudar da kai, shaidan yake ƙoƙari ya sanya kike aikata abubuwan da zai zamanto wannan ladan da kika wahala kika samu, gafara nan da kika samu kanki a ciki, wannan ladan da Allah subhanahu wataala ya baki kin shiga daga cikin wa'anda aka ba, to baya son ki koma gida da wannan ladan. So ka yi iya ƙoƙari ya kance ya rusar da shi. Zaka hito Makka ma ka zo gida ma a Najeriya ko Niger ko ina kake, ka dawo ma babu ma ladan. In ba Allah ya gyara ba ka dawo ma har a zamanto ana bin ka bashi, shine zunubai ma sun yi ladan da ka samu a can.
Zunubai su biyo bayan kama la hawla wala.
Saboda haka kaga afwan, abu ne da ya kamata alhazan namu su kula, su san cewa haƙiƙani wa'annan abubuwa yani ba abin da yake sa su sai shaidan. Saboda haka cewa ka zo wurin Mina, ku zo ku buɗe wani tasha na siyasanci ko wata irin fada wurin zama a haɗu na irin ɓata lokacin da baya da amfani, to wallahi wannan kasancewa duka wannan wahayi ne na shaitan, kai iya ƙoƙari.
Irin wannan fada da ake ɗora gida ta shan shayi da wane ne.
To saboda haka ka gani na sauransu. Wasu na gaya ma shi nake maka mala, idan ka je wasu haimomin wasu zaka sai ka bambanta wannan wurin wai wuri ne na ibada ko kasuwa. Sannan wallahi abin ban haushi, abin takaici shine zaka samu wasu aminan nan ma suke aikata abubuwan da bai kamata ba. Wasu hirarraki, ka ga mace tana hira da wani namijin da ba maharaminta ba, wani namiji kuma yana hira da wata matar da ba maharamin shi ba, suna ta hira, ana hira, sai ka ce dai kai ana wani wurin zaman tasha.
Akwai malam irin balle ma ranar sallah malam irin an dago ɗin nan ka ga wasu irin kaya da mata suke sa wani ba mai kaya waɗanda
Shi inda nake faɗa sai ga ranar sallah. To kaga wannan ma suka zamanto wanda ke fitar da tsiraicin mutum.
masu tsiraici, ka ga mace ta ko tana shiri ko lokacin da take zuwa ta nuna yadda take ko ya ne.
To ka gani, to ka gani, to ka gani. To gaskiya mafi yawanci wannan kuma uwayenmu mata da 'yan uwa, iyayenmu da sauransu da yannai, hakikanin wasu daga cikinsu suna faɗa daga cikin wannan kurakurai. Sai ga su zo suna sanya kayan da ke fidda tsiraicinsu, wai suna ɗauka tun da an ke sallah.
Wanda inda suka wuce wani namiji yana iya suna iya jan hankalin shi.
Na'am, ai a hajjin ma da aka ce idan mace ta dawo harama ihrami, tunda ita mace ko da yaushe zamanto tana rufe jikinta ne, ta rufe jikinta ta ko ina. To a hajji ma da aka ce ya halitta ta buɗe fuskanta da tafin hannunta, to shi ma idan ya zamanto babu mazajen da suka zamanto me suna abin ga me suna maharramanta ne.
Muharramanta.
Amma in dai ta kai ga mazajen da ba maharramanta ba ne, to wannan dole ta rufe fuskanta a hajjin ma. To ina da za ka gani wasu shaguna na masaukan alhazai na Mina, wallahi idan ka zo za ka iske mace irin shi wasu cirin da take a nan ma ba ta yin shi a can gida.
Gaskiya haka ne, wasu za ka ga irin shirin da suke shigar da suke yi, wani a gidansu ba zai yi, wata a gidansu ba za ta yi shi ba.
To ka gani, to ka gani, to gaskiya wannan duka abubuwa ne.
Sai ka ce ta keɓe da ita da mijinta, amma kaga sai su canza kaya wasu iri wasu kala.
To ka gani, tayyib. To a taƙaice dai mu abin da muke so mu tunatar da kawunan mu da kuma sauran iyaye mata da sauran alhazai ma shine mu san cewa wa'annan kwanukan da suka yi saura kwanuka ne su ma masu daraja, su ma kwanuka ne masu falala, su ma kwanuka ne wanda ake linka lada a cikinsu, su ma kwanuka ne idan ka aikata zunubi su ma za a linka maka su, su ma kwanuka ne da suna cikin kwanukan hajji. Ba wai shikenan wa kwanan aikin hajji ya kare, ko da ma ayyukan hajji sun kare, kamata ya yi Alhaji ko hajiya ya zamanto ko da ayyukan hajji sun kare shine zamanto ka dawwama akan ayyukan alkhairi. Suna malama suka ce dalilin da ke nuna cewa mutum an karɓi ayyukan shi na ladan da ya yi shine zamanto ya dawwama a kansu. Yawaita ambaton Allah da kake a cikin hajji, da yawaita zikiri, da karatun Qur'ani, da istighfari, da hailalar da kake yawan yi, to yana daga cikin alamun karɓan ayyukan kai zamanto ko da an ƙara ayyukan hajji ya zamanto Alhaji ko hajjiya ya zamanto ka ci gaba da yin shi.
Ka ci gaba da yin su.
To wannan na nuna cewa lalle alhamdulillah wannan mutum ya ginu akan wa'annan ayyuka na alkhairi. Kenan wannan shine riba, babu wata ribar da tafi wannan riba a cikin ayyukan hajji.
Allah ya karɓi ibadun mana.
Shine ka samu kanki a amin, ka samu kanka ko ki samu kanki cewa ayyukan da baki saba da su can gida, nan da kika zo cikin kwanukan nan 10 ko 20 ko wata ko fiye da haka da ka saba da su, yanzu gida ma idan ka je ma ya zamanto abin ga ruwan jini a jikinka. Saboda haka ya kamata mu gane cewa zaman nan da ake a Mina ba zama ne ba da za a yi kawai na sharholiya ya zamanto mu rinka aikata abubuwa da ba su kamata ba. Duk wani abin da ya zamanto zai ja mu ga sabon Allah da kuma kusanta zuwa ga ayyuka na shaidan ko sabon Allah, mu nisance shi. Saboda haka a taƙaice Alhaji, bayan ka kare wa'annan zama na Mina, to kenan za mu ce yanzu Alhaji ayyukan hajjinka ga baki ɗaya ba abin da ya maka saura.
Sun ida.
Duka ayyuka dai da ake yi na hajji ka ƙare,
Sai fatan Allah ya karɓa.
sai fatan Allah ya karɓa, kuma Allah ya suware da ya karɓa insha Allah.
Karɓa.
In dai mun cika sharuɗan nan da kuma muka cika wa'annan ka'idodin da addini da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gindaya mana akan ta duk wanda bai yi kaza bai yi kaza ko yayi kaza zai samu kaza, to muna fatan Allah ya suware da kuma hajjin shi ya zamanto mabrur, hajjin shi ya zamanto karɓaɓɓiya.
Mabrur.
Saboda haka Alhaji bayan haka abu guda ne muka saura. Abin da ya maka saura shine mi? Shine ya zamanto kai tawafin da ake kira tawafin bankwana,
Tawaful wada.
tawaful wada. To shi kuma wannan tawafin bankwana yaushe ne kake yin shi? Yaushe ne aka shar'anta maka kai Alhaji ko hajiya kai wannan tawafin bankwana? To wannan tawafin ba ka yin shi sai lokacin da ka tabbatar cewa an gaya muku ranar da za ku tafi ko lokacin da za ku tafiya. Da za a zo a ce to alhazai ku shirya, gobe da safe za mu bar garin Makka za mu koma Jidda. To shine malama suka ce an fi son ya zamanto ka tai kai wannan tawafin da dare, wanda da ka dawo da safe za ka taya.
Tunda da safe za ku tafiya.
Tunda wasu sun ce da ka yi tawafin, wasu ma a ra'ayinsu da ka yi tawafin kawai sai kayanka kawai za ka ɗauka ka shige.
Ka bar Makka.
Aiwa, aiwa, sai zamanto kenan wannan tawafi lokacin da za ka yi bayan an gaya muku lokacin da za ku tafi, to sannan ka yi tawafi. Idan ka yi wannan tawafin ka zo shi kenan kawai sai ka kama hanyar zuwa gida. Ya ake wannan tawafin? Tawafil wada ana yin shi ne kamar yadda ka yi tawafin nan na umara, sai dai shi wanga kana sanye da kayanka na gida ko kina sanye da kayanki na gida, babu ihrami ga jikinka.
Kamar yadda ake tunda babu ihram.
Saboda haka idan ka zo da muka yi bayani inda za ka fara tawafin nan wurin Hajar al-Aswad, kuma za ka yi nuni ka yi bismillah da kabbara ka fara, kuma nan za ka kare, sannan kuma ka kare ka yi raka'a guda biyu na maqam Ibrahim, shikenan ka yi tawafin ban kwana.
Ka yi tawafin ba kwana.
Yanzu kai ba abin da ya saura kawai sai shikenan ka je ka tara kayanka, dama tana wa kayan naka ka haɗa su, shikenan sai ka kama hanyar zuwa Jidda kenan. To wannan shine zamanto tawafin ban kwana.
Wanda suka taho ta Jidda.
Aiwa, an suka biyo ta Jidda.
Wanda ba su biyo ta Jidda ba kuma su biyo ta hanya.
In ka biyo ta Makka, ta Madina ne ko ta ina ne dai ka biyo dai, in tawafin ban kwana an fi so da ka yi tawafin nan shikenan ka bar gari.
Yadda ka biyo dai kawai kai dai za ka bar Makka ne.
Taib. Daga cikin abubuwan da suka shafi tawafin ban kwana, za ga wasu idan sun yi wannan tawafi sun ƙare. Daga cikin kurakuran da wasu suke yi na wanda ya zamanto ba da wani hujja ba dalili akai, in ba su yi anniya ma zai iya kai su ga sabon Allah. In sun ƙare tawafi sai ga ba sa iya ba Ka'aba baya.
Bi ma'ana ba za su tafi su ba Ka'aba ba, sai ga suna tahiya suna kallon Ka'aba, suna tahiya ta baya baya, ta haka su shi ta masallaci.
Eh, suna marsha a ko me ake cewa?
Suna nan suna, inji Laraba sun ce kahkara, suna nan suna marshare yanzu turawan Faransa ko. So sai ga mutum yana baya baya, sai ga mutum yana nan yana baya baya, shi yana baya so ya zo ya ba Ka'aba baya. To wannan kuskure ne, ma anzalallahu biha min sultan.
Yadda ka shigo ka hita haka.
Yadda ka shigon kayi kawai ka hito shikenan. Amma zancen ka ce wai ka ƙara tawafi sai a ce ai bai halitta ba ka ba ɗakin Allah baya, sai ga suna hita ta baya baya, masallacin ma ta baya za su hita.
Ka juya ka hita. Allah baya.
To kaga wannan saba ma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi.
La hawla. Haka kana baya ba sai ka je ka kabaro da wani, ka buge wani, ko ka tura wani, ko kai da kanka ka faɗo ma.
To da yawa kana ganin su, ni da na ji ana faɗa shine, ni da na ji ana faɗa, amma sai da ido na ya ga wa'annan irin wa'annan mutane. Za ga wajen gungu mana, ba wanda na Allah ya sa na gansu ba mutum guda ba ne, sun kai wajen kusan mutum 5 ko 6 ko kusan 10 hakan ga.
Ka gani malam? Majmu'a.
Bayan sun kare kawai sai suka kama hannayen juna, sun kai wani layi dogo, suna ta tahiya, suna ta addu'a, suna wani kuka kuka, suna baya baya, irin jajayen nan ne ba mutanen mu na Afirka.
Suna baya baya.
To saka kaga wannan abubuwa duka wasu abubuwa ne da wanda Allah subhanahu wataala da manzonsa ba shar'anta shi ba. Manzo Allah da kanshi da yake ku ɗauki ayyukan hajjin ku gare ni ba aikata haka ba.
Khuzu anni manasikakum.
Saboda haka aiwa kaga, saboda haka dan me muke faɗi haka? Domin wasu daga cikin alhazanmu shi bai taɓa jayi wannan magana ba, amma zai iya je harami ya gama tawafin bankwana sai ga wasu na baya baya, shi ma sai ke to tana yiwa ba ka ba baya, bar shi ma sai ya koyi da su.
Shi ma sai
To dan shi muka faɗakarwa tun wancan darussan da suka gabata, bai kamata kai Alhaji ko hajiya ka aikata abin da ka ga wani yana yi wanda baka da tabbaci akan shi. Yana wani shafe-shafe, yana wani sumbace-sumbace, yana wasu abubuwa wanda kai baka da tabbaci akan shi, in dai ba cikin ayyukan hajji ne ka je an ka gaya ma da abubuwan da aka shar'anta ana sumbatan su, to bai halitta ka yi su ba. Saboda haka wannan kuskure ne da za ka gani.
gaskiya wajen Ka'aba nan ko wajen harami ko in ka zo abubuwa da yawa zaka gani.
To duk wani nau'i na bid'a na shirka, ba har mun ka misali wai har wani ma aka kama cikin tawafi wai yana shirka, yana layu, yana wasu abubuwa da wani abu yana yi, yana dan ceccefa wasu abubuwa yana yadda su a kasa, wani kuma an kama shi yana hido wasu ruwa yana wawwatsa ga ɗakin Allah, wani kuma a kama shi a kare za yana karkara wannan gini dan ya samu kasa kasan nan ya je wasu abubuwa.
Irin abin da baka tsammani zaka gani, zaka gani. Eh, yana ga ɗakin Allah. Zan samu ya tai da shi.
To kaga wannan abubuwa duka ba su halitta ba. Kai Alhaji dan kaga wannan abu bai kamata ka rudar da shi ba.
Abin da ka karanta, wanda ka koya, wanda aka ce maka shine ga hanya anna subhanahu wa ta'ala da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Abun da ka karanta malumman mu suka koya muku, malumman mu suka koya muku akan cewa za a yi kaza, shikenan shine zaka aikata. Kar ka ƙara komai akan shi, kar ka ƙara komai akan shi. Dan Allah ya da kuma Allah zai karɓa ayyukanka matuƙar ka aikata shi akan koyi da sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka komawa baya da wasu ke wannan kuskure ne. Daga cikin kurakuran da wasu ke yi kuma zaka gani idan sun gama tawafin bankwana ba sa tahiya, ba sa barin garin Makka sai bayan sun yi kwana ɗaya kwana biyu. Yanzu wani ba an ce mishi bayan kwana ɗaya za mu koma masauki, za mu koma gida ba, to tun yanzu yake bari in je yin tawafin bankwana, tun da ni gobe tana ban da dama ina da shirye-shiryen kayan da zan yi.
Eh, dan ya huta.
To wannan gaskiya kuskure ne.
Shi ya kamata a bar shi sai kusan tahiya.
Aiwa, aiwa, wannan shine zaka sanya ƙarshen abin da zaka yi. Saboda haka wani sai ka je ce a ni ban da dama ne ina so in je in wasu sayayya sayayya da sauransu, sai gani ya ce a shi bari je tawafin yanzu. Tun da gobe sai ke duk inin gobe ina so in gyara kaya, in na gama gyara kaya in kwanta in huta, da an zo kawai tahiya zai yi. To ya kamata ya zamanto tawafin nan ya gyara kayan to yau in ba yau yake so ya tawafin ba, to ya gyara kayan yau. Ka gyara kayan naka yau, ka huta yau, gobe idan Allah ya kai mu lokacin da za a ce za ku tai kafin tafiya, ka je kai tawafi, da ka zo shikenan sai ka hau mota ku tai inda za ku je hilin jirgin.
Wani kuma tahiyar a yi kamar tahiyar ba ta yiwu ba. Kamar misali an ba ya tahiya za an ce mishi lokaci kaza ne, ya je ya tawafin kusan tahiyar kuma tahiyar ba ta yiwu ba.
To wannan wasu malama suke ce in dai ka je ka yi tawafi an ka ce tahiyar babu, to sai ka dawo kuma ka yi tawafin ban kwana. Akwai wanda suka ce kuma tunda in dai an ce kuma yanzu misali an ce bayan kwana gobe za ku tai, ka je ka yi tawafin ka, sai aka zamna kuma aka yi kwana 3, wasu suka ce to za ku koma kuma ka yi tawafin nan na ban kwana.
In tahiyar ta samu kuma ka sake dawowa ka. Sai ya ƙara kwana 3. Sai ya ƙara kwana 3.
Tun manzo Allah ce ku sanya ƙarshen abin da za ku yi daga cikin ayyukan, ƙarshen abin da za ku yi ban kwana da shi a garin Makka shine ɗakin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Ɗakin Allah.
Kina zama to ƙarshen aikin za ka yi tawafin abin ga ɗakin Allah. Tun da abin da ya sa muka huɗu haka, wanda suka ce a maimaita inna tun tana yawa magana suna da tun sun ce bayan ka zamna kwana 3 nan da wuya a ce ka yi kwana 3 baka zo harami ba. To kenan ka ga yanzu an bayan kwana 3 nan kuma za a koma, to ka gani baka zo harami, wannan da wuya.
Eh, a ce ka samu kwana 3 Makka baka zo ka yi sallah harami ba akwai wuya.
Tun da me kai Alhaji can ba dan zuwa ya samu wannan falala.
Saboda wannan
Saboda haka sallah a harami mutum zai samu kwatankwacin lada 100,000. Mun ta bayani akan shi sai muka ce a harami lada 100, inda Madina ne yake da 1000, amma ita Makka harami yana da dubu har ɗari.
ita ce ke da dubu rabi ko? Dubu.
Raka'a guda idan ka yi shi ladan da zaka samu to sai ka irin shi 100,000 can gida zaka samu sallah guda irin ladan shi a nan harami.
Asha.
Saboda haka da wuya a ce Alhaji ya zo Ya zamanto bai zamanto ya ribanci zuwa aiwa.
Dole ne alhazai ai mana su ribance wannan lokacin, saboda kai kana ka zo baka san lokacin dawowarka ba kuma.
To ka gani.
Ka shigo ka zo Makka, kamata a ce duk sallolin nan a same su wurin nan saboda ka samu wannan lada.
To a ce duka kuma ka yi su kuma aiwa. To ka gani. To wallahi mala akwai wanda za ga sun zo Makka daga radda suka zo.
In kai lissafi sallah guda tana adala shekarun wani yana sallah a wurin da ba Makka ba.
To ka gani. To ka gani.
Sallah guda da za ka yi 100,000 ɗin nan, lada da za ka samu.
To 100,000. To ka gani malam.
Wani wanda bai taɓa zuwa Makka ba inda yake ya shekar yana son me yake ba zai samu wannan dubu ɗarin da aka ba.
Duk sallolin da zai ba zai sallah 100,000 ba. To ka gani. Saboda haka wannan babban falala ne wallahi.
Kaga
Dan shi malam muke maimaita akan cewa duk wanda Allah ya subhanahu wataala ya zaɓe shi, ya ga cewa yana daga cikin wa'anda suka zo wannan wuri mai tsarki, to wallahi babban abin da ya kamata ya fara ya gode ma Allah, Allah ya so shi da alkhairi. Wallahi ba ƙaramin zaɓi ne, ba ƙaramin falala ba ne ka samu wanda Allah zai zaɓe ka daga cikin mutane miliyon nawa.
aka samu ka samu ka zo.
Idan cikin garinku ne mutum dubu nawa, za ka ga ai kaɗai Allah ya zaɓa, ko kana daga cikin wanda Allah ya zaɓa dan ka zo. Mutum miliyan nawa ke guri ya zo Maka? Kai mutum ko ya zo garin Makka ya yi hajji so dubu, in an ce mai ga hanyar zuwa Makka ba zai ce a'a ba. To ina daga wanda bai mata zuwa ba?
Wasu garuruwan da na samu labari malam ana cewa mutum zai zauna yana jira sama da shekaru.
To ƙwarai.
Za ka je ka biya kuɗin ka, duk shekara aka ce kamar ƙuri'a ake yi saboda mutum ya samu sunan shi ya zo wannan shekara ya yi haji.
To
In ka zo ka yi kuma tana ba za ka iya zuwa wasu kafin ka nemi dawowa man kana da niyyar dawowa sai wasu shekarun kuma masu yawa.
kaga wannan duka falala ne wanda ke nuna mu mutanen Afirka alhamdulillah mu ba mu da shi wannan.
Ba mu da wannan tsari.
Afirka da ka biya kuɗinka, in dai ka biya su cash, in dai ka ga baka zo tana yawa baka ida su biya kuɗi ne ba, ko masu kamfani hajji sun maida ma aiwa, ko kuma wata matsala.
Ko kuma wata matsala ta samu.
Kamar ina magana in babu matsalar, mafi yawanci dai in dai ka biya kuɗi cash dai kuma ga duk wasu sharuɗa sun cika na rashin lafiya da sauransu, za ka gani za ka zo. To kamar wanga ƙasashen da ka faɗi akwai su da yawa wanda matsalar su ba wai dan ka biya ne za ka zo ba, dan tsananin suna da yawan zuwa layi ne ake.
Saboda suna da yawa cunkoson.
Sai ka je a ce maka to ka biya yanzu ko, sai a ce to yanzu bayan shekara 3 za ka zo. Ko a ce maka bayan shekara hajjin ga ba na bana ba, ba ni baɗi ba, ba ni baɗin baɗaɗa ba, sai na wancan na baɗin baɗaɗa da za ka zo. Kuma a hakan haka kai sai ka ji daɗi ma, haka za ka yi ta murna saurata ko aiwa na'am kana cikin layi.
Allahu akbar. Ka dai samu layin, kana cikin layi.
To wani ma in ya je ne layin da za a karanta mai sai ya gani jikin ya mutu, amma duk da haka zai baya. To amma kaga mu babban falal da Allah ya mana, kana biya wanga shekara, bal akwai wanda saura sati ɗaya a fara jigilan alhazai kuma zai biya, kuma za ga ya shana yawa jirgin harko ma zai shigowa.
Allah ya yi da shi.
To kaga abin da muke so mu nuna ma shi malam Alhaji ko hajiya cewa zowa a nan wallahi ba ƙaramin falala ba ne.
Ƙwarai.
Wasu na nan su bancin ma sun biya wannan kuɗi suna jiran nan layin ma. To sai ka gani ma a ƙarshe ma bayan abin ya zo gare ma wani uzuri ya gindaya mashi. To kai ga ka wani uzuri bai gindayo maka ba, ka samu kanka ka zo garin Makka, an ce idan ka yi sallah guda harami kana da lada 100,000 mana, wanda sai ka yi irin su 100,000 zai yi kwatankwacin sallah guda na harami. Amma sai zamanto wasu za ka same su ma sallan ma jami'i ma idan sun zo Makka babu. Sallan jami'i ina maganan maza, sallan jami'i idan ya zo Makka babu, ko da yaushe yana nan yana sallah cikin ɗakinsa.
Wani ma wuce mai ma za wuce sallar ma za ta wuce ma kwata lokaci ma har ya wuce zo ya hada.
To ka gani wani ma sallan ma za su huce shi, zo zamanto kawai ya zo. Wani ma subhanallah mala idan ya zo Makka ma iltizamin da kamun da yake ma addini da kuma ƙoƙarin ibadar da yake da gida ma ya yi Makkan ma.
La hawla wala quwwata.
To wannan kuma ba duk abin da ke kawo wannan shine muka taba magana can harko harkon darussan mu, muka ce rufqatu saliha.
Wa iyyazu billah. Shine haka.
In kana da abokai na gari wa'anda kuka zo tare da su, to da wuya malam a ce ka samu irin wa'annan. Amma inda ya zamanto wa'anda ka zo tare da su ba su da abin ga, to malam za mu iya da matsala guda dangane da mata, dangane da tawafin bankwana.
Malam laihin daɗi aka ce karewa malam lokacin
Duk matan da ya zamanto lokacin tawafin bankwana ya kai, lokacin tawafin bankwana ya kai aka ce ta je ta yi tawafi sai daidai da lokacin jini al'ada ya zo mata ko na aihuwa, to wannan malama suka ce babu wani tawafi akan ta, kar ta tsaya ta ce to sai mun tsaya mun jira mun samu tsalki sannan za mu je mu yi tawafi.
a taƙaice malam.
Kenan babu wani tawafi akan ta, tawafin bankwana shikenan kawai za ta kama hanya kawai su tafiyar ta.
Ga lokacin tahiya ga wani ne kuma ke ce
Saboda haka a takaicen takaitawa wa'anga su ne ayyukan hajji a taƙaice, daga harkon umra har zuwa ƙarshen tawafin bankwana. Wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, kurakuran da muka kuma Allah ya gafarta mana.
Masha Allah ta'ala. Amma malam.
Wanda za su zo aikin hajji kuma bana da kuma wanda ke da niyya Allah subhanahu wataala ya sauƙaƙa musu zuwa aikin hajji. Idan Allah ya so da darasu mu na gaba za mu yi magana akan ziyartar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda alhazanmu idan sun zo suna yin shi a garin Madina.
Amin malam. Ya yi kyau.
Sallallahu ala nabiyina Muhammad.
Malam, Muna ƙara miƙa godiyanmu gare ka, kuma Allah ya ƙara buɗe ilimi.
Amin.
Allah ya karɓi addu'o'inmu. Ubangiji Allah ya sa a yi hajji mabrur.
Amin.
'Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, da a nan za mu dasa aya a cikin wannan shiri namu na mai bayani akan ayyukan haji da wasu kurakurai da ake samun wasu daga cikin mahajjata suke aikatawa. Sai in ce muku sai Allah ya sake sada mu da ku da alherinsa a cikin shiri namu na gaba. Bi iznillahi ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Ba ‘yan uwa da sauke farali, labbaika aikin hajji sai mi godiya. Farko ƙudurtar ni ya ce harama gun Alhaji ko hajji ya yi an zama aikin haji na so a yau ba gardama. Ku yi tambaya tun daga kunan ga maluma za su taimaka muku ayyukan haji.